Muke son mu gaya muku, ba taron ku akan Tinubu ba. Wallahi summa tallahi, al'ummar da ake kashewa a arewa, kun san Allah, in ita kadai ne laifin da Allah zai tambaye ku akan sa, na rantse da Allah ya ishe ku jidali da gobe kiyama, ya ishe ku tashin hankali. Ai da wannan gabar ma in ja hankalin wani yaro yana nan yana fitowa da sunan shine kamar ina ga shine ko shugaban yan Boko Haram, wani wanda yana dan sa kayan sojoji. Ina jin ka san shi a kuna ka san shi a social media ko za ka gan shi yana fitowa ko da yaushe, shine yake fitowa matsayin yake magana da yawun yan Boko Haram. Akwai magana kan gwamnoninmu na arewa waɗanda randa muka ga sun yi taro suka ce suna goyon bayan Tinubu. To, na farko abin da nake son na faɗa a kai, wato ba taron gwamnoni cewa suna goyon bayan Tinubu ba shine wato abin da mu ya bata mana, yake bata mana rai ba da su. Tinubu ɗan siyasa ne, kana da dama ka ce kana son sa, kana da dama ka ce baka so. Wanda ya ce yana yi, shi ya san dalilin da yasa ya ce yake yi, ya ce yana yi. Wanda ya ce bai son sa, shi ya san dalilin da yasa ya ce baya son sa. Wannan maganar ba ita ta dame ni ba ni yanzu da zai. Wato abin da ya dame ni da waɗannan gwamnonin namu shine, wato idan kaga sun yi taro akan tsaro, wanda shine yake damun mu 'yan arewa, wanda shine mu babban matsalar mu a yanzu, tsaro da talauci. Duk sanda suka taru a Kaduna suka yi taro kan abin da ya shafi tsaro da abin da ya shafi harkan talauci, ya za a yi a tsamo al'umma daga cikin talauci, za ka samu taron shan shayi ba ma gani a ƙasa. Domin kar ka zo ka buga min misali ka ce mun gwamnan guri kaza an samu sauƙin tsaro a jiharsa da sauransu. Ni ba wannan nake, majority za mu kalla. Gwamnonin nan idan guda 10 ne suka yi taro suka ce suna goyon bayan Tinubu, za ka samu guda tara ko takwas cikinsu jihohinsu ana fama da tashin tashina ta rashin tsaro. Kullun sace mutane ake, kullun kidnapping ake yi, kullun banditry, kashe mutane suke, su tashi ƙauyuka da sauransu. Amma abin mamaki, in suka zo suka yi taro akan abin da ya shafi tsaro, ƙara iban kuɗin jihohinsu suke yi su kashe su a banza a gurin taron. Kwalliya ba ta biyan kuɗin sabulu. Amma wannan taron da kaga sun zo sun yi, sun ce suna goyon bayan Tinubu, wallahi da gaske suke yi. Sai sun yi wa Tinubu aiki 100%, sai sun yi amfani da kuɗinsu da lokacinsu da tunaninsu duka a kansu ga ya ci zaɓe. Ba za su fasa ba, za su yi wannan. Amma in sun yi magana akan harkar tsaro, a banza suka yi. To mu abin da muke son mu gaya muku, ba taron ku akan Tinubu ba, wallahi summa tallahi, al'ummar da ake kashewa a arewa, kun san Allah, in ita kadai ne laifin da Allah zai tambaye ku akan sa, na rantse da Allah ya ishe ku jidali da gobe kiyama, ya ishe ku tashin hankali. Saboda haka mu za mu gaya muku, ya rage naku. Mu abin da muke sa muke gaya muku a koda yaushe, muna gaya muku ne domin kar mu je ranar gobe kiyama ya zama na cewa kuna da hujja a kanmu ba mu gaya muku gaskiya kan abin da kuke yi na sabatta juyatta na renin wayo da kuke wa al'ummar da kuke mulkawa. Dole za mu gaya muku, ya rage naku. Wanda a cikin ku yake son gaskiya ya ji daɗin abin da muka faɗa. Wanda a cikin ku baya son gaskiya, idan yana da abin da zai na yin maganin mu, ba mu hana shi ba yayi. Domin in kana ganin cewa kana da damar da zaka iya kau da mu, ko kana da damar da zaka iya sawa a ɓoye mu, ka daɗe. Mu har yanzu ma mun na sha faɗa, mu over time muke ci. Ya kamata wa tuntuni in akwai wanda zai iya sa a kau da mu, ya kamata ya sa an kau da mu. Amma babu yanda za a yi. A Maiduguri, Boko Haram ba dare ba rana suna kashe mutane. Zan yi amfani da wannan gabar ma in ja hankalin wani yaro yana nan yana fitowa da sunan shine kamar ina ga shine ko shugaban yan Boko Haram, wani wanda yana dan sa kayan sojoji. Ina jin ka san shi a kuna ka san shi a social media ko za ka gan shi yana fitowa ko da yaushe, shine yake fitowa matsayin yake magana da yawun yan Boko Haram. To kai wannan yaron, wallahi ina maka nasiha. Ni ba zan ma tsaya ina ce ka ji tsoron Allah ba. In ka ga dama ka ji, in ka ga dama kuma da abin da zaka ka ci gaba da yi. Kai ne kake fitowa kana cewa za ku kashe mutane. Kai ne kake fitowa kana yin magana akan yan Boko Haram a lokacin da ake kashe al'ummar musulmai, duk da kai a lissafin ka ce ba musulmai ba ne, arna ne ake kashewa. To bari in gaya maka, tarihi lallai zai tabbata, ko kuma in ce in kana da hankali ya kamata tarihi ya nuna maka cewa ya ƙarshen ka zai kasance. Domin in harkar Boko Haram harka ce ta jamuyanci, harka ce ta wani abu na gadara da isa, da Muhammadu Yusuf ba a kamo shi a gidan awaki an kashe ba. In harka ce ta wata kafafa, da Shekau ba su faɗa a junansu wani ya buɗe mai wuta ya mutu a wulaƙanci a banza ba. Kuma billahi lazi, Muhammadu Yusuf mutuwar wulaƙanci, Shekau mutuwar wulaƙanci. Kuma kai wannan yaron da kake fitowa a social media ana wani zuga ka, wanda mun riga mun sani, wallahi akwai waɗanda cikin jami'an tsaro, cikin jami'an gwamnati wanda suka ɗaure maka gindi. Kai ba wani roget ba ne.
Wannan harkar ta Boko Haram, in harka ce genuine, in harka ce wacce Allah da Annabi sun yarda da ita, harka ce wacce take ita ce qala Allahu qala Rasul, wallahi da kai yaron mu ne, da kai mai riƙe mana jaka ne. Domin tun Boko Haram tana gardi, mu muna cikin waɗanda wallahi an kawo mana goron gayyata shigar ta, wallahi muka ce ba za mu ba. Amma abin mamaki, yanzu wai irin ku ne, kai har da kai ne kake fitowa kana irin wannan. To ina maka nasiha, in zaka ji wannan harkan ya kamata ka ajiye ta, dan kai ƙarya kake, ƙaramin dan zafin. Wallahi in zafin kai ne ke sa ai Boko Haram, na rantse da Allah kai ko hanyar dajin Sambisa baka isa ka je ba. Domin duk wanda ya san me ake nufi da dan zafin kai, wanda yake san me ake nufi da rocket, kai hankali kama baka a komai, kai siffar yan daudu ne da kai. Amma ana zuwa ana wawantar da tunaninka, ana zuwa ana amfani da kai, ana ɗaukan kuɗi a baka, ana zuwa ana amfani da kai, kana fitowa kana yin maganganu na rashin mutunci, maganganu na ɓata sunan addinin Musulunci, waɗanda abin da kake faɗan nan yayi nan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi nan, yayi nan sahabbai sun yi nan, yayi nan magabata na ƙwarai sun yi nan. Saboda haka ina maka nasiha, in zaka ji tsoron Allah ka gyara tun kafin lokaci ya kure maka. In kuma ba za ka ji tsoron Allah ba, wallahi ina mai tabbatar maka da cewa a wannan duniyar sai ka wulaƙanta, kuma a lahira sai ka wulaƙanta. Sannan a ƙarshe, gwamnoninmu, akan ku dama nake magana. Na rantse da Allah, ku ji tsoron Allah. Abin da ke faruwa na kashe mutane babu dare babu rana a arewa, ku gaggauta dakatar da shi in kuna son ku tsira a duniya, in kuna son ku tsira a lahira. Amma in kun ce kun ki, abin nan tun kina shafar talakawa, wallahi za a wayi gari kuma ba za ku tsira ba. Saboda haka kuma Tinubu da kuka ce kuna goyon baya, ko kuna goyon bayansa ko ba ku goyon bayansa, mutanenku ba da yawunsu kuka fito kuka ce kuna goyon bayan Tinubu ba. Wannan ra'ayinku ne, ba ra'ayin mutanenku ba. Haka kuka zo kuka yi mutane a tax reform bills, maganar haraji da aka zo ana yi, bayan kun zuga talakawa kun ce talakawa kar su yadda, kar su yadda da harajin da Tinubu ya kawo. Abun mamaki, abun kunya, wanda kukan ba dama ba ku rabo da yin abun kunya, sai gashi ba ku zo kun yi wannan kun ji ta bakin talakawa ba, ba ku zo kun zauna da su sun yadda cewa wannan tax reform bills din ku je ku yadda da shi ba. Haka kuka yi a wancan lokacin, kawai sai aka ji labarin cewa kun yi, kun gamsu, kun yadda, kun ari bakin talakan ku, kun ci musu albasa. Wayanda bayan kun yi wannan talakawan ku suka yi muku Allah ya isan su, ba su yafe ba. To kuma yanzu kun zo kun ce kuna goyon bayan Tinubu. To wannan ra'ayin ku ne, ba ra'ayin talakawan ku ba. Saboda haka kuma wallahi ku ji tsoron Allah. Wannan ba shine abin da yake damun talakawan ku na arewa ba. Abin da ke damun talakawan ku na arewa shine rashin tsaro. Shine ya kamata ku yi taro akai kuma ku tabbatar kun yi maganin sa. Wannan shine. Idan kun ji tsoron Allah kun gyara, ku tsira ranar gobe kiyama. In ba ku ji tsoron Allah kun gyara ba, wallahi tallahi sai kun yi dana sanin zaman ku gwamnoni a wannan ƙasa ta mu Najeriya. Wannan kenan.